Leda. Kara gwaninka.
Assalamu alaikum masu kallo, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad. A cikin wannan shiri na Taka Leda, satin da ya wuce kun san mun muku alƙawari cewa a wannan shiri zai ringa zaƙulo muku manya-manyan 'yan wasa da wanda suke bugawa da kuma wanda ma suka yi murabus a cikin harkan ƙwallon ƙafa a Najeriya da kuma nahiyar Turai. A yau muna tare da babban bako. A na san za ku so ku san wane ne wannan babban bako namu. To wannan babban bako dai ba kowa ba ne illa Alhaji Hassan Abdullahi Garo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah. To masu kallo dai, a yau za mu tattauna akan takaitaccen tarihin wannan bawan Allah, me yayi a harkan ƙwallon ƙafa da kuma shawarwarin da zai baku masu tasowa a cikin ƙwallon ƙafa. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai mun dawo.
Taka leda. Kara gwaninka.
A to masu kallo dai, barkamu da dawowa daga cikin wannan shiri a wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. A yanzu za mu shiga cikin shirin domin da ni kaina da masu kallo za mu so mu san wane ne wannan bawan Allah, Alhaji Hassan Abdullahi Garo. Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda sunana ya gabata, sunana Hassan Abdullahi Garo. Kuma an haife ni a garin Garo a ƙaramar hukumar Kabo da ke nan jihar Kano.
Masha Allah.
Ni ɗan wasa ne amma ba wanda ya yi shahara ba. Na dai ɗan taɓa wasa irin yadda kowa yake iya yi a yarinta.
Gaskiya ne, ka dai shahara a naka fagen kai ma.
To, amma dai abin da aka fi sani na shine ni kamar shugaba ne a harkar wasanni, kamar abin da Bature ke kira sports administrator.
Gaskiya ne.
To a nan ne gaskiya na yi nisa kuma har ya zama wani ɓangare ma na sana'ata.
To bayan haka na san kowa dai a harkar ƙwallon ƙafa, in ce ko da mutum ba zai ci gaba ba, na san ya fara shi tun daga yaranta. Ya ka tsinci kanka a cikin wannan harka na ƙwallon ƙafa?
To, kamar yadda ka faɗa ɗin, ita ƙwallon ƙafa kamar tun da muka taso muna yara ta riga ta shiga ran kusan kowa. Kuma gaskiya a irin shekarkarun tamanoni zuwa casa'inoni, 80s kenan da 90s, daidai irin shekarun da za a iya cewa an samu ci gaban ƙwallon ƙafa a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Cewa Afirka da Najeriya sun ƙarasa inda yanzu ana iya jin su a duniya. To kuma bayan nan an samu kuma ci gaban kallo a kafafen watsa labarai, musamman akwatunan talabishin. Yanzu kana zaune a nan, zan iya tunawa tun a irin 80s ɗin, wasannin da Najeriya ta fara burbugawa na Nations Cup da sauransu tun muna secondary school. To ya taimaka wajen zuba wa kowanne matashi a irin wannan shekarkarin sha'awar ƙwallon ƙafa da bugata da fatan zama wani a cikinta.
Gaskiya ne.
To ni ma kamar na samu kaina irin wannan lokacin, kuma tun irin wannan lokaci ɗin muke cikin harkar harka yau ɗin nan.
Gaskiya ne. To bayan ka ce mana ka ɗan take naka ledan a tunda dai baka ɗan ƙarasa gaba ba, amma ka ɗan tsaya a wata mataki. Daga wannan ledan da ka take, bayan ka shiga wannan harka na jagorantar harkokin wasanni, daga ina ka fara a cikin wannan harka?
To, kusan mun fara daga irin ƙananan kulabluka na unguwa, cewa daga yanzu kuma ka zama shugaba tun da ka ɗan yi ta kuma kana ɗan iliminta haka da sauransu. Daga nan karatuna ya taimaka gaskiya, tun da dama ɓangaren abin da ya shafi harkar wasanni, ko ko in ce matasa da wasanni, yana cikin abin da kusan duk karatuna ma na yi. Kuma na tsinci kaina a ayyuka tun daga aikin gwamnati. Na taɓa zama sakataren wasanni na ƙananan hukumomi da dama a nan jihar Kano. Har na taɓa zama ma'ajin kuɗi na ƙungiyar ma dai sakatarorin wasanni na jihar Kano. Eh. To kuma bayan nan na tsinci kaina dai a cikin ƙungiyoyi ɗin kala kala. Misali, na zama financial secretary na Grassroots Sports Federation nan Kano State Chapter. Na zama secretary general na Club Owners, na Foundation of Club Owners shi ma na nan jihar Kano. Sannan an taɓa naɗa ni board member, ko kuma in ce ɗan kwamitin hukumar gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya naɗa mu. Ina ciki kuma na taka rawa a matsayin Chairman Technical Committee, wato shugaban, wato kamar abin da ya shafi ɗaukar 'yan wasa masu ƙwazo, saye da sayarwa da kula da hazaƙarsu da tantance iyawarsu da sauransu da jin daɗinsu duk gaba ɗaya.
Da siye da siyarwa da sauransu. Mm. Da jin daɗin su ma gaba ɗaya.
To na taɓa riƙe wannan a Kano Pillars, kuma ni zaɓaɓɓen board member ne, ɗan kwamitin zartarwa na hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano.
Mm.
Sannan na taɓa zama kamar chief consultant ko mai mataimaki na musamman na coordinator na Super Eagles, Alhaji Kabiru Baita. Mun yi aiki da shi yana wannan coordinating na Super Eagles, mun yi aiki da shi yana coordinating na Flying Eagle.
Mm.
Dukkaninsu kulabluka ne na ƙasa waɗanda suka bubbuga tarayyar Najeriya wasanni.
Gaskiya ne. To, masu kallo za su ce gaskiya Hassan Abdullahi ya taka rawan gani kuma ya je gurare da yawa.
Eh.
To, a duk waɗannan gurare da ka wakilta da sauransu, wasu irin nasarori kake tunanin ka samu a cikin wannan harka na ƙwallon ƙafa da ka yi?
Mm. Mm. To, alhamdulillah, kusan in ce nasarorin da zan kira na fi samu.
Mm.
Duk sanda kake yin abu, ba zan manta ba akwai lokacin da tun muna yara, mahaifina ya taɓa kira na, kamar irin shekarkarunmu za ka ga cewa ana ɗaukar shi wasan ƙwallon ƙafa kamar wani nau'i na ɓata lokaci ne haka.
Gaskiya ne.
To ba zan manta ba a wannan lokacin duk sanda za mu fita wajen wasa, nakan ɓoye gaskiya in zan fita ɗin. To ashe duk sanda nake ta wannan guje-gujen ɓoyen, ashe abinka da manya yana lura da ni. To akwai sanda ya kira ni ya ce da ni, abin da nake so da kai Hassan, duk irin yanda kake ciki kan yanda kake da sha'awar bal da yanda kullum da yamma zan ga kana ta fita harkar ta, ka daina ɓoye mun.
Gaskiya ne. Mm.
Ba abu ne wanda yake na ɓuya ba. Ni abin da bana so yau, abin da bana so ɓata lokaci.
Abu ne wanda ya kamata ka bayyana shi. Gaskiya ne.
Idan ka ɗauka wannan harkar da ka zaɓo wa kanka, shikenan akwai alfanu a ciki, to daga yau ka daina ɓoye mun, ka ci gaba da harkarka.
Mm.
In kuma ka san babu alfanu a ciki, ɓata lokaci ne kawai, to ina baka shawara ka haƙura ka daina ta. To alhamdulillah, abin da nake so in ce, abin da ya sa na faɗi wannan ɗan bayanin na mahaifa shine, wasan ƙwallo yanzu da nake ma magana ya zama sana'ata, tunda ina da kamfani mai zaman kansa, Nationwide Integrated Sports Consult, wanda muna da alaƙa da manya-manyan agent agent ko kuma in ce manya-manyan wakilan wasanni na sayar da 'yan wasa, saye da sayarwa nasu.
Mm. Mm.
Muna kuma ba a nan ƙasa, muna da alaƙa da kamfanin Masita na Holland, waɗanda suke yin kayan wasa kuma suke shirya wasanni kuma suke promotion.
Ba ma a nan ƙasa Najeriya ba, can ƙasar Europe. Eh. Mm. To ka taɓo inda yake ma masu kallo ƙaiƙayi. Yanzu dai kar mu sauke musu gaba ɗaya abin da muke da shi yanzu, bari mu ɗan a tafi hutun rabin lokaci.
Yauwa.
Idan mun dawo, ka ga na san za su zauna a kan akwatin talabijin ɗinsu domin su ji me kake da shi da za ka faɗa.
To masha Allah.
To masu kallo dai, za mu tafi hutun rabin lokaci yanzu. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai mun dawo. A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Malam Hassan ya fara mana bayanin abubuwan da yake ciki da kuma irin alƙaryan da ya shirya ma 'yan ƙwallon da suke Najeriya da kuma wanda ma suke Europe a baki ɗaya. Ka ce kuna da alaƙa da yawancin manyan-manyan agent da suke nan Najeriya da kuma a can ƙasar waje.
Mm.
Ko za ka iya ƙara mana bayani a kai?
To kamar yadda na faɗa, muna da alaƙa da kamfanoni. Ka san abin kamar kamfani ne, su agent agent, kamar yanzu akwai doka ma da FIFA ta yi cewa an soke mu'amala da abin da ake kira independent agent, wato masu zaman kansu mutum ɗaya ɗaya.
Mm. Dole sai ka shiga ƙungiya.
Duk wani agent sai dai ya shiga harkar kamfani.
Mm.
Duk wani ɗan wasa ba zai bar wata ƙungiya ya tafi wata ƙungiya ba sai ta dalilin ko dai ƙungiya kamar professional football club ko kuma ta hanyar kamfani wanda yake da rijista.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan kamfanonin, tun da muma muna da namu, muna da rijista, muna shirya wasanni a gwamnati, muna shirya kulabluka wasanni, kuma muna promoting na 'yan wasa. To wannan kamfanin namu yana aiki kafaɗa da kafaɗa da irin waɗannan. Na baka misali da Masita na Holland, sannan akwai wani Rojo Sports a ke South Africa, waɗanda kusan muna mu'amalar harkar wasannin Afirka da su.
Mm.
Kuma muna hulɗar fito da 'yan wasanni daga musamman ƙananan kulabluka, mu promoting nasu mu kai su gaba. Kuma a wajen shirya wannan wasanni ɗin muna fita da su ma a yi talla da su, musamman ƙasashen Asian continent ɗin nan kamar Dubai, Kamar Oman da irinsu dai mun kakkai 'yan wasan mu har Malaysia, akwai yaron mu da ya samu shiga guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan a nan Afirka ɗin ma na san mun yi mu'amala da irinsu Al Ahly na Sudan, auki Al Hilal na Sudan, Da irinsu TP Mazembe da Raja Casablanca na Morocco, duk mun yi mu'amaloli da su a baya.
Al Hilal na Sudan.
Kuma zamana a Kano Pillars ya daɗa taimakawa gaskiya, musamman mukamin da na riƙe a nan, na san yawancin irin waɗannan ejen ɗin, kuma ya taimaka bayan bunƙasar shi kamfanin namu. To mun ci gaba da kuma hulɗar mu ta kai tsaye duk da na bar aiki da Kano Pillars ɗin yanzu haka.
Gaskiya ne. To akwai wani abin da ya daɗe na cima masu kallo tuwo a ƙwarya cewa ita a Najeriya idan ya zo wajen harkan siyar da 'yan wasa, akwai abubuwan da ake ba a lura da su wajen rantaba hannu. Idan club daga ƙasar waje ta zo a duba ɗan wasa mai hazaƙa, za ka ga cewa kawai kuɗin ake dubawa, kawai a sa hannu sai a sake yaron ya tafi. Bayan kuma akwai wani sashi a cikin wannan kwantaragin da za a ce idan an siye shi, duk inda ya je akwai wani ɗan ƙaramin percentage da zai dawo ma a ita wannan uwa da ta rene shi. Yawanci an samu sakaci a wajen kulabluka a Najeriya wajen rantaba hannu akan wannan sashi. Shin menene yake jawo haka?
To
Shin sakaci ne ko kuma a rashin ƙwarewa ne na wajen harkan waɗanda suke jagorantar wannan guri?
To, ko a shirinku na baya da kuka yi da wani tsohon ɗan wasanmu, na ji kun taɓo irin wannan maganar.
Sosai sosai.
Har yake cewa yana ganin kamar rashin sani ne na ilimi yake jawo haka. To gaskiya ba haka ba ne. Abin da yake faruwa shine kamar ɗan wasan da aka ba da misali da shi ran nan, Ahmad Musa, wanda ake ta labarin cewa Kano Pillars ta sake shi akan 'yan ƙalilan ɗin kuɗi, ko da ke dai ba ma sakinsa ta yi ba tunda a lokacin ɗan haya ne.
Gaskiya ne.
To kuma dai ba a sa abin da kake kira clause, shi ake kira clause, cewa in an sai da shi daga ƙungiya kaza zuwa kaza, to ita ƙungiya kaza tana da kaso kaza na kuɗin da aka sayar da shi.
Sosai. Kaso kaza.
Ni da nake ma wannan maganar, ni ne ma ne maganar ciniki da Leicester akan ɗan wasa Ahmad Musa lokacin ina board member, ina technical committee chairman na Kano Pillars. Akwai wani abu da FIFA take kira solidarity fee, cewa mun rene shi a wajenmu, duk da ba mu muka sayar da shi ba, ɗan haya ya zo mana Kano Pillars daga ƙungiyar Jute ta Jos. To amma wannan renon tun da bai haura shekara 23 da haihuwa ba, to duk kulablukan da ya yi tun daga Jute ɗin zuwa Kano Pillars zuwa BB Bello har ya tafi CSKA har ya tafi Leicester, to duk waɗannan kulablukan sun cancanci samun wannan abin da ake kira solidarity fee.
CSKA Moscow.
Wanda mun yi magana, ni ne ma na rinka mu'amala da su ƙungiyar Leicester ɗin, shi daraktan gudanarwa, har muka kai ga cimma matsaya. Har yanzu na san duk da mun bar board member ɗin, duk da mun bar board ɗin, su waɗannan board ɗin na san za su ci gaba daga inda muka tsaya, tun da sun ma amince za su biya mu wannan kuɗin na abu. In na dawo kan tambayar ka, wato abin da yake faruwa, kamar shi Ahmad Musa ɗin, sanda ya zo Kano Pillars ana da matuƙar buƙatar irinsa. Kulob irin wannan da yake buƙatar ya ci nasara yana buƙatar ƙwararren ɗan wasa.
Gaskiya ne.
To su kuma a wani lokacin ejen ɗinsa ko waɗanda suke mallake shi ko kulob ɗinsa ya san cewa wannan yaron 'yan shekaru kaɗan zai iya tafiya Turai kuma zai zama wani abu. Saboda haka kai da ka zo ake so ka zo kai amfani da shi ka sa shi a wasa a gan shi, sai a ginda ma sharuɗan da in ka yadda ka ansa a haka, in baka yadda ba shi kenan sai su tafi da abinsu. Dama haja ce mai kyau, kowa na so.
Gaskiya ne.
Saboda haka in ka nemi ka ce sai ka sa wannan abin da kake kira clause ɗin na 20% ko 10% cewa kafin a sai da shi sai an sa wannan, ko ya tafi club kaza da kaza da kaza sai an sa, sai ya ce shi wancan agent ɗin sai ya ce to ni ba zan sayar ba, sai dai in ka yarda zan baka shi aro ya ma balci shekara ɗaya ya taimake ka ka samu nasara, amma an tashi sayar da shi baka da wani abu a ciki.
Baka da wani abu.
In baka yarda da haka ba sai ya ce to in yanzu kai Kano Pillars baka yarda da haka ba, bari in kai shi Enyimba ko in kai shi Rangers.
Sai kai wani
Kai kuma kana buƙatar irinsa a shekara, watakila kana buƙatar ya zo ya ma wasan da kai kofi ko wata nasara kake so ka samu, ba wai lalle kuɗi ɗin ba da sauransu.
Nasara.
Saboda haka in ba kai karyan ɗan wasa ba, ka da wani hujja, ba ka da wani dalili, ba ka da wani yanda za ka matsa cewa sai ka sa wani abu a kwantaraginsa in zai tafi. Yawanci na san kulablukan Najeriya wannan ce take faruwa. Har za ka ga ana samun matsaloli da gwamnatocin jihohi, za ka ji an faɗi ɗan wasa, an faɗi miliyoyin kuɗi. Kamar yanzu misalin da zan baka, shi Ahmad Musa muna magana da shi technical director na Leicester, yake tambaya ta yaushe shekara, wace shekara aka kafa Kano Pillars, na ce 1990.
Ya ce to kamar ya ga annual budget namu a cikin website. Na ce eh, haka ne. Sai ya calculating, ya tattara, ya ce to daga 1990 zuwa kaza gwamnati ta iya baku kaza tun da club ɗin gwamnati ne. Na ce eh. Ya ce da ni to da Allah ya sa ku ne kuka sayan mana da Ahmed Musa, ba CSKA Moscow ba, ba BB Bello ko wani club da ya taɓa yi ba. To duk kuɗaɗen da ka san gwamnati ta ba wa Kano Pillars tun daga 1990 har yau, to iya wannan kuɗin da aka sayar da Ahmed Musa kaɗai gwamnati za ta mayar da duk kuɗin da ta kashe ta ma ci riba, ɗan wasa ɗaya tak.
Tun daga 1990.
To kaga abubuwa ne waɗanda kamar yadda ka faɗa ɗin, in ba sanin abin mutum ya yi ba, wato sai a yi ta surutu da sauransu. Amma kai da kake neman nasara kawai a wannan lokacin buƙatar ka ya zo dai ya buga.
Gaskiya ne.
To wannan shine dai.
Kada to masha Allah. To na san dai yanzu masu kallo sun gamsu da wannan bayani da kai don muna ta shirye-shirye da yawa akan 'yan kulablukan Najeriya rashin sani ne ko wani abu. To yanzu dai ka fahimtar da mu ba rashin sani ba ne, kawai dai matsala ne ake samu daga gurin su wanda suka mallaki wannan yaro da sauransu.
Gaskiya.
To masu kallo dai kun ji bayanin da Malam Hassan ya mana, fatan kun gamsu da abin da ya faɗa.
Eh.
Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai mun dawo. To masu kallo, barkamu da dawo daga wannan hutu na rabin lokaci. To Malam Hassan, mun taɓa bayanin Ahmad Musa da sauransu, amma duk da haka akwai abubuwa da yawa da yake ɗan damun mutane a cikin nan ƙasa Najeriya wajen cewa mu a nan akwai wani academy da na je na yi hira da su a can garin Jos. Su ma suna da hanyar fitar da yara ƙasar waje. Sunan wannan academy a Gillette Academy. Dan da muka yi hira da su ma a lokacin za su fitar da yara guda 11 za su tafi da su ƙasan Europe.
Gillette, eh.
To iya shin irin waɗannan academy ɗin suna cikin wannan ƙungiya da ka mana bayani, ko kuma mutum ɗaya ne yake jagorantar wannan ragama na mutane da suke fita waje?
Eh, ai wato ita kasuwar ɗan bal ba a nan take ba, koyaushe a waje take.
Gaskiya ne.
Ta Turai ɗin misali kenan. Kamar ita Gillette da kake magana, akwai shi Director Ibrahim Bros, wanda yanzu na ji ma an bashi technical director na Plateau United. Wato yana ɗaya daga cikin, kasan ita wato ƙwallon ƙafa tana da wani abu, ko da manya-manyan agent na duniya. Hatta in ka dubi kamar manyan agent ɗin da suka yi wa irin su Jose Mourinho da wasu manyan 'yan wasa, za ka samu cewa in aka yi sa'a agent ɗaya aka samu abin da bal a ƙwallo ake kira breakthrough, wato yin nasarar sayar da wani ɗan wasa ɗaya, to wannan sai ya zama masa kuma tsani da matakin kuma a san shi.
Eh, da mutane da yawa za su fara neman shi.
Wato mu nan Afirka abin da yake yawan kashe irin wannan ɗin, wato muna jingina da Turai ɗin, su mu za mu yi wahala mai komai, amma da ka fita da 'yan wasa ɗin, kamar yanzu wannan ɗin da kake magana, na san suna da mu'amala da irin Norway. To kuma Norway ta zama kamar da Belgium sun zama kamar tsani ne. Kai za ka yi wahala da ɗan wasa ka kai musu, misali za a saye shi a wani club a Oslo ko a cikin Belgium, su za su yi abin da ake kira grooming nasu, suna da manyan kayan aiki da sauran masu koyarwa, masu abu da sauransu.
Gaskiya ne.
To kuma suna da TV, abubuwa da yawa waɗanda ake iya ganin su. Saboda haka kan ka ce wani abu, su kamar waɗannan yaran da kake magana wajen 10, in aka fita da su za ka ji ɗan abin da ake iya ansa a kansu bai taka kara ya karya ba. Amma idan suka je wannan ƙananan kulablukan, daga kuma sanda suka yi nasarar tafiya babba, to za ka samu kai nan kai ka gama wahala, ka nemi yaro wani ma ka yi masa harkar karatu, ka anso shi daga wurin iyayensa, ka yi ta masa ɗawainiya, ka yi ta komai har ya zama abin da ya zama. To in ka kwatanta da abin da shi wancan yana zaune a Turai yana zaune za ka ba shi, to kai bai ma kai kuɗin shan ruwa ba gaskiya a abin da ake sayar da yaron.
Gaskiya ne.
To shi sa ɗin gaskiya kamar wannan ɗin kamfani ne, gaskiya ne. Kuma suna mu'amala mai kyau da kamfanoni da dama irin wannan na Turai da manya-manyan kulabluka ɗin. To kuma irin waɗannan ɗin dama muke ta so a yi sa'a a samu su yawaita.
Gaskiya ne.
To nan sun yawaita ɗin, za a iya samun nasarorin da za a rinƙa fitar da 'yan wasa ɗin maimakon sai ka bi ta wajen wasu dillalai ko dillalan kulabluka. To wataƙila in an san ka, kamar yanzu wannan misali, Ahmad Musa ɗin, kaga agent ɗinsa yanzu kusan kamar ma sai a ce kamar ma korar 'yan wasa yake yi.
Gaskiya.
Duk wani wanda ya ɗan iya wasa sai ya je ya nemi Ibrahim, ai shi ya fitar da Ahmad Musa. Saboda da ya tallanka shi profile nasu, wato darajarsa ita ce na fitar da Ahmad Musa.
Na fitar da Ahmad Musa, gaskiya ne.
To duk inda ya je tallansa a wani club a Turai zai ce ai ni ne na fitar da Ahmad Musa. Ai Ahmad Musa na Leicester, eh to shikenan. Wannan ya ishe shi talla.
Ya ishe shi talla.
To dama haka wasan ƙwallo yake.
Gaskiya ne. To banda haka akwai wani matsala da ake samu da su agent masu lura da player. Za ka ga agent ya fitar da ɗan wasa, idan aka je can club ɗin da aka siya wannan ɗan wasa, za ka ga cewa yawancin cinikayyan da ake yi wajen rantaba hannu da sauransu, za ka ga cewa ɗan wasa bai san yarjejeniyan da aka yi ko kuma a wata matsaya aka tsaya na kuɗin ba. Sai dai a yi magana da agent, agent ya karɓi kuɗin, shi kuma ɗan wasan bai san nawa ne ma aka siye shi ba. Yawanci akwai wanda ya mana bayanin cewa shi an kai shi ƙasan Europe, an ba shi ko kuma ce an ba agent ɗin shi kuɗi kuma agent ɗin ya gudu.
Takardu.
Shi wannan yaro kuma club ɗin sun riƙe shi, sun ce sun yi signing ɗin shi na shekara 2, dole sai ya buga musu wannan wasa.
Sosai kuwa.
Shin wani hanya ɗan wasa zai bi wajen cewa agent ɗin shi na ƙwallo ya samu wanda ya sani kuma wanda ya san wannan nashi ne na jini, ba wanda zai cuce shi a rayuwa ba?
Eh. To, alhamdulillah, kamar maganar da yanzu na fara yi ma ne. Ai irin wannan 'yan kayi na yi ɗin, wato 'yan cuwa-cuwa na 'yan bayan fage na 'yan wasa, ai su ne suka yi yawa suka yi ta dagula abun.
Gaskiya ne.
Kullum ta Allah ƙararraki sun yi wa FIFA yawa. Saboda matsalar ita ce akwai yanayin da in ma an je za ka ga an sayar da ɗan wasan a bayan fage yana da kwantiragi a wani kulob ɗin, amma an sayar da shi a bayan fage a wani.
A wani club ɗin.
Sai tafiya ta tafiya har a Turai ɗin ana iya samu. Sai a samu cewa ai yana da contract da wani wajen bai gama ba ya tafi wani wajen. Wannan yana shafa hatta league ɗin kulob ma. Za ka ga an samu wannan matsala an ce an zabge maki ko a ce an ma kori wane daga cikin league kaza ko wani abu. Kamar ƙaramin misali da ya faru da Real Madrid ma akan wani ɗan wasa da suka sa a Copa del Rey misali. To duk irin waɗannan matsaloli ɗin ne. To ai maganin wannan ɗin ne ya sa ita FIFA ɗin ta kawo doka cewa babu abin da ake kira third party a wajen sayar da ɗan wasa yanzu. Kamar mu ne a nan a Najeriya, dole ka yaba wa ƙoƙarin ƙungiyar shirya wasanni ta League Management Company na Najeriya, LMC kenan, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Dikko. Saboda sun ta ƙoƙarin wato shirya kwasa-kwasai ga kulabluka da jami'an kulabluka ɗin da su 'yan wasa ɗin don su rinƙa gane irin wannan su yaran mu yawanci wato da ka ce Turai, haka jikin mutum yana taɓari, wato kawai gani yake kamar ai da ya je Italy ko ya je France, balle ma a ce ya je Spain ko Ingila, ai kawai ya zama kuɗi.
Don wayar musu da kai akan gaskiya ne. Shi kuɗin kawai yake dubawa. Ya je Ingila. Gaskiya ne.
Saboda haka yawanci suna ƙarewa a bauta ne. Aka sami yaron kuma ita bal da ke tana da wasu shekaru nata waɗanda su ne waɗanda ake fatan a ɗan wannan datsin ka girba nasarar da za ka girba don ka samu alherin da za ka samu a cikinta.
Sosai sosai.
To sai a yi rashin nasara ɗan wannan shekarun 18 zuwa 23 an kai yaro dama ba wani karatun kirki yawanci wani yayi ba da sauransu.
Sosai.
Da an je an bashi takardu a gaban Turawa, sa mana hannu a nan ya sa, sa mana a nan, sa mana a nan ya sa.
Sai ka ga ya sa hannu. Ya sa. Bai san ma hannu a kan takardar me yake sakawa.
To bai san me aka yi ciki ba, bai san. To shi sa ɗin ma za ka ga manyan 'yan wasa ɗin duk irin yanda ko ni da wato a wajen daidaitawa da 'yan wasa da muka sha yi, za ka ga 'yan wasa masu wayo duk abin da za a yi za su ce a su ba za su sa hannu ba har sai an dawo da takardu.
Sai an ba su sun karanta.
Da yawa ma a cikin clause nasu za su ce sai ka ba su sati ɗaya ko biyu sun karanta sun gane me abin yake ciki.
Sun karanta.
To kuma yawanci sai su zo su samu lauyoyi waɗanda suka san abin a daɗa feɗe musu abin su sani gaskiya wanda haka ya kamata.
Gaskiya ne. Sosai sosai.
In ba haka ba mutum sai ya ƙare da bauta, wani yana ta wahala wani can yana anshe ladan yauwa.
Masha Allah. Ba cimma burin komai ba, gaskiya ne. To a Malam Hassan Abdullahi Garu, na ga ka fahimtar da mu abubuwan da ya daɗe yana damun mu da ni kana da masu kallo da suke gida.
Eh, eh,
A wannan magana da muke na san ba za mu daina ta ba. Idan za mu ce za mu zauna daga nan har a safiya za mu yi maganan nan kuma ba za ta ƙare ba, domin abin da mutane suke buƙata kenan. To a yanzu dai lokaci ya gabato mu, wannan shiri namu ya zo ƙarshe.
gaskiya ne.
Zan baka dama domin kama masu kallo sallama da fatan alkhairi.
To, kamar yadda na fara faɗe a cikin bayani na, ita ƙwallon ƙafa yanzu ta wuce wasa, ta wuce duk ma yanda mutum ya ɗauke ta.
Gaskiya ne.
Domin sana'a ce wacce take gaskiya da ne ake cewa wato Sai in ana wani abu sai a ce ai ko sata mutum yake. To yanzu zan yi ma jama'u, ko sata kanta yanzu bata kai ƙwallon ƙafa ba. In kai maganar ɗan wasa ɗaya kamar Ahmad Musa, kana maganar biliyoyin kuɗi. In kana maganar biliyan 4 ko 5 ko 6, wanne gida mutum zai iya haurawa, kai ko banki wanne zai iya haurawa ya rungumo wannan kuɗin a jaka ya fito? To ƙwallon ƙafa ta wuce nan gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka sana'a ce kuma abu ne wanda yake ya zama gidan kowa yanzu da shi. To shi yasa ɗin gaskiya duk abin da take ciki, in ka ga yaronka misali a cikin harkar, to ka ƙarfafe shi ne.
Gaskiya ne.
Ba a san abin da zai zama ba.
To mun gode a Malam Hassan Abdullahi Garu. To masu kallo dai kun ji a shawaran da ya bayar, wannan fa bai ce ku je ku ɗaga fulo ko kuma ku je ku yi sata a gidan wasu ba. To a sunana dai Abubakar Ahmad, za mu haɗu a sati na gaba insha Allahu da wani shirin na musamman, sai mun haɗu, bisalam.